Martaba ƙasan annabi dai yake.
Ce kafar mai gida sallallahu alaihi wasallama, sai mu amsa: Sayyidina Rasulillahi dan Abdullah mai kyan sawu.
Sayyidina Rasulullahi ɗan Abdullah mai kyan sawu.
Da sunan Rabbana makaɗaici, wanda ya yi ice ya yi ɓawo, sarki wanda ya yi mutane har a ciki da ɗan darajawo. Cikin yardarsa ne zan tsaro baitoci a yau in kawo. Ya Allah, ka ƙara salati gun Mahamudu mai kyan sawu. Bambance da bayin Allah tarbiyar musu suka jawo. Shek Tijjani, Shek Jilani, Shek Barhamani na sawo. Dangi na, salama alaikum, sufi mai yabo na dawo. In Allah da daga Madina zan dawo tare da malam.
Ƙara lafiya, baba.
Za ka dawo ko ka dawo? Tunda baka dawo ba ka yanzu ka dawo. Eh, Allah ya kai mu. Za su ji mai gida.
Na'am.
Eh, to haka za ka ga kafar mai gida. Ba za ka ga jijiya ba, ba za ka ga kashi a jikinta ba. Wai irin idan sawu ka ga wani wurin da kashi ba za ka gani ba. Wurin zaman sujjadan nan ka ga fatar ta ɗan yi tauri, ta ɗan yi abin nan, ba za ka gani ba. Inda a lokacin za a ce me kake so a duniya, cewa za ka ce ina ma za a baka kana shi kamar annabi, kai ya fi maka komai. Ko da a gurin yaƙi aka dawo kuma. Don ƙura ba ta hawa, sauro baya hawa.
Aifa. Wane mutum.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga ta a cike dum take. Kana annabi kaga jarumi. Kaga namiji.
Gaske.
Eh, ba yawan cin abinci yake ba, amma kana ganin sa ka san koshashe ne.
Gaske.
Eh, a cike yake damdam. Eh, Allah bai mar su bare ni ba.
Gaske.
Ta ko ina ba za a daina shi ba. In ya riƙe hannunka sai dai karya kai dai ka mutu. Bacci zai iya tashi wallahi baka ƙwace ba. Saboda ƙarfi na mai gida. Kuma kaga dama ɗansa a cike damdam. Ka san sadauki ne, ko ce uban sadaukai ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Warahatun.
Ga tafin hannu.
Min kulli ayun azratil manna wassalwa.
Kaga waɗannan abubuwan da na faɗa? Wallahi kowanne yana da wata mu'ujiza wanda wannan mu'ujizar ta fi ƙarfin mu'ujizar manna wassalwa da aka saukar wa mutanen Annabi Isa. Wannan kwanan Musa, wannan kifi da zuba da ake saukar musu daga saman nan. Kawai sai dai kifi ya faɗo gashashe ka ci. To wallahi wannan tafin na annabi da ƙafar nan ta annabi da hannu da ƙirji suna da mu'ujizozin da in ka je su sai ka rena waccan mu'ujiza.
Gaske.
Sai ka rena. Mai gidan namu wata rana sahabi ne bai je ɗakin sa suka yi da kasan sahabbai. Kai, Allah saka annabi da alkhairi.
Amin.
Ba ka taba kallon mutum irin manzo Allah ba.
Babu.
Ba ka taba kallo ba. Kuma ba za ka gani ba. Wallahi ba za ka gani ba. Sahabban annabi saboda tsananin san da suke wa manzo Allah, sai su zo ɗakin mai gida su yi ta taɗi. Sai su kai ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4. Amma Allah ya ba zai ce wani tashi ka tafi ba. Yana da uzuri sai ya rabu da kai. Gobe ma sai wani ya dawo, jibi ma sai wani ya dawo. Kai ka taɓa kallon tuntuni ma na ce ma malam na zan kwanta ko zan yi uzuri na. Za ka dame ni ba ko ba za ka ban ba. A ima amma saboda kyan ɗabi'a ta annabi, wallahi haka suke layi. In an fara taɗi da annabi ba a yankewa. Shi kuma mai kunya ne. Sai su manta da uzurin annabi, yana da uzuri, su ma suna da uzuri saboda daɗin zance da annabi.
Gaske.
Shi kuma mai gida ba zai ce wasu ina da uzuri ba. Wannan sahabi ya zo ana suna taɗi da mai gida, lokacin damuna ne, sai aka saki ruwan sama. Dare ya shiga ƙarfe 1, ƙarfe 2, wannan sahabi sai ya ce ya Rasulullah, zan koma. Da ya leƙo waje sai ya ga gari ya yi duhu, ga cakwaɓi. Ya ce ya Rasulullah, gashi kuma ba ni da abin haskawa. Wallahi mai gidan kawai sai daga tafi hannunsa ya haka, ya hakan nan da ya masa. Ya ce sai ga haske ɗau daga hannunsa har ƙofar gidansa. Daga hasken tafin mai gida har zuwa gida. Ya tafi wannan hasken yana haske, ko mai gidan bai yana ɗaki. Amma wai a nuna ma katanga da bishiya da wasu gine-gine ba za su iya tare hasken tafin hannun manzo Allah ba. Fasawa yake hasken ya ratsa. Yanzu irin wannan mu'jizar dan manna ba saloma da bita ba. To wannan ɗin wai ɗaya ce daga cikin guda 1000 na mu'jizar tafin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya shafa mara lafiya, konewa jariri ya duka sai sulle. Amma layi mai gida yana ɗaura hannunsa, duk wanda ya taɓa a take a gurin sai nama ya tsiro, fata ta tsiro, sai dawo lafiyayye. Sai da yaron ya dawo sabo gar.
Ifa.
Eh, gashi da shekaru amma kamar yau aka haife, ai ya ma wanda aka haife shi yau. Duk da wannan gyaran annabi ne. Kai ka taba jin irin wannan? To baka taba kallon mai daurin da ya dauri ba allura ba, ba komai in ba annabi ba. Malam ya gaya mana duk inda mai gyaran ido yake, wallahi bai isa ido ya tsiyaye mai da idon ba ya tashi, mutum bai isa ba. Haka mai wuta da ya faɗa, duk gyaran idon da zaka je amma a duniya ba ka gani ka dawo kana gani, sai inda ruwan da ruwa a cikin idon naka. Amma in dai ruwan nan ya tsiyaye, to ba uban da ya sai da idon nan ya gani. Amma sai da kata da sai da idon ruwan ya tsiyaye ya manne ya lagwab, mai gida ya dawo da idon ya gani kuma ya kuma ci gaba da gani. Ni in kace min yanzu ba yana gani, ba zan yi musu ba. Ai na ga irin wannan din ya faru da mutane da yawa daga cikin manya-manyan bayin Allah. Irin wannan din ya faru da mutane da yawa, saboda bigiran annabi ba irin bigire bane na wani. Kuma da sahabin da mai gida ya taba kansa ya mar addu'a tun yana jariri, ya ce har ya mutu ba zai aski ba saboda annabi ya taba kansa. Duk rashin lafiyar duniya idan kana yi, idan ya zo gurin, in hannunka ne yake ciwo, sai ya ɗaura a kansa ya ce bismillah ala asari yadda sayyidina Muhammad. Allah ka shaida na ɗaura jinyar wani a bigiran gun da annabi ya taɓa, wallahi ba zai sauke ba face sai mutum ya warke. Kuma ka yi mamaki da an ce ka da yana gani har yanzu. Ai mai gida lamarin nasa ya wuce da samun ka. To shi ne abin da shi yake faɗa. Waɗannan abubuwan sun taro mu'ujizozi wallahi wanda manna da salwa ba ta kai su ba. Daman mai manna da salwa ai bai kai shi ba. Dama ne ruwa suke ji aka ba su, sai kuma ba su gode Allah ba, Allah ya kwaci. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Iza kasara nuran.
Dan haka annabi ya tafi yana haske.
Wa wafa aida ma
Ya dawo mana bayan ya haskaka dukkanin kasantattu.
Hiyal akawa.
Da haske mafi ƙarfi.
Alayhi salatu
Salatu Allah da aminci Allah ya tabbata gare shi.
Salatan biha nilna min al-mustafa al-ma'wa.
Salatin da za mu samu wato matattara a gidan manzo Allah, mu dawo mu zauna. A ce mu ma mun zama 'yan gida. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, yadda aka wa baru ma aka karɓe shi kusa annabi. Ba ba irin kowa da kowa ba ne. Wallahi baru ma da ya so annabi sai da annabi ya taro shi. Ka je garin Madina sai ka yi mamaki, gero ne ba. Tsaba gero ma ba irin namu nan faɗi ba ne ba ma. Wani gero za ka siya ba kana so ka sawa barayan, amma sai ka bi layi. Wallahi sai ka bi layi. Haka za ka bi layi tukunna saboda ya yi yawa kafin ka zuba wa barayan. Me yasa? Saboda sun yi wa annabi hidima sau ɗaya kawai. Allah ya basu ake ta musu hidima har duniya ta daɗe. Kai yanzu kai ka taɓa kallon mutum mai karamci irin manzo Allah?
Babu.
Ba ka taɓa kallo ba. Sau ɗaya kawai ranar fatahu Makkata suka zo suka haɗa fuka-fukansu suka yi wa annabi lema. Daga nan Allah ya musu wannan kyautar. To yanzu mutumin da baru ma bai bar shi ba, ya kake tunanin in ka so annabi? Dutse ne bai so annabi, amma annabi ya ce tunda ya so mu, mu ma muna son sa. To ya kake kallo kai idan kana sa annabi? Yana da karamci, waliyin liman wala. In dai kana sa annabi, to wallahi yana son ka. Eh, yana da karamci. Karamci annabi ya wuce tunanin mutum. Hankalinka ba zai ɗauka ba. Ya ma 10 ta arziki, ya ma 100 ta arziki, ya ma 1000 ta arziki, ya ma malala ta arziki. Ya ce gashi a duniya, in ka je lahira ka jira ni ina zuwa. Eh, sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma ya ce ma gashi a duniya, in mun haɗa a lahira kuma zan ƙara ma. Ba haka yi wa sahabi ba? Wanda yake ɗaga sautin nan, wanda Allah ya saukar da aya kar a ɗaga sauti, ya kasa fitowa a gida. Mai gida ya kira shi ya ce na cire ka banda kai. Jibril ya ce tun da ka cire shin ya ciru. Shi ɗin banda shi, amma duk da haka ɗarɗar yake je zo gaba annabi. Sai zama to ba iya fitowa. Ko sa annabi mutum ne mai hikima, sai annabi ya ce bari na masa hikima yadda zai sake. Sai annabi yake ce masa afala tarda an ta'ishu hamidan wa taqtulu shahidan. Ba dai kana jin tsoro ba ne kar ka daga sauti a gabana Allah ya shafe ka. Annabi ya ce to na lamunce maka ka rayu abin yabo, kuma in ka tashi mafati ka yi shahada. Ba shi kenan daga nan sai ƙarfin gwiwa ba. Sai ji Umar yake cewa wallahi tun daga ran da annabi ya masa wannan shaidar, Bayan wafata annabi har wannan sahabi ya bar duniya ba mu taɓa jin wanda ya zage shi ba. Shi ne garda an ta ishu hamidan kenan, duk inda ka zai ba sa shi. Kuma aka kashe shi a yaƙin Yamama na Musailamatul Kazzab. Kaga yi shahada ko? To shine sahabbai sun ɗauko shi za su sa shi a cikin kabarinsa, kawai sai suka je yana cewa Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Wannan fa yana cikin Alfu Mu'jizatul Rasul, sunan littafin, yana ambatan annabi. Wani sahabi yake cewa, kai wai ka mutu ne ko baka mutu ba? Yace wallahi na mutu, ina tuna ƙarfin mu'jizar manzon Allah da ya ce zan rayu abin yabo, zan yi shahada, gashi na yi rayu abin yabo kuma na yi shahada. Sannan aka shigar da shi kabarinsa. Allah ya masa albarka, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Alayhi salatu
Salatin Allah da aminci Allah sabata gare shi.
Salatan biha fawqa al-faradisi li maswa.
Salatin da albarkacinta ne nake so a bani wani mukami sama da aljannatul firdausi. Ba na mukamin shine a zaunar da ni makocin manzon Allah ko kafin da annabi na mai gobe kiyama.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Salatan biha tujlat dalalat wal ahwa.
Salatin da da ita ne za a turar da bata da kuma son zuciya.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi.
Bi hadaini lam yudrik lana mudriku sha'awa.
Da albarkacin sallama da salatin da muke yi wa manzon Allah, mai riska ya zama to bai zama tsaran mu ba.
Alayhi salatu llahi summa
Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Ala al-mustafa al-muqtar.
A bisa zaɓaɓɓen Allah nan.
Man yarkabu al-qaswa.
Ma'abocin hawa taguwa.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Wannan taguwa ta yi jijjiga, ta yi jijjiga, ta yi jijjiga. Jibril ya daka mata tsawa. Ka san shi ma Jibril akwai abin da bai sani ba ai. Amma shi kuma annabi abin da bai sani ba. Kwarai kuwa. Jibril ya daka mata tsawa ya ce, ya kike jijjiga, ba ki san cewar ba wannan shine biyayyen wanda zai hau kanki ba cikin dukkanin halittun Allah? Ya ce, ya Jibril, alfahari nake yi kai, ba jijjiga nake ba, murna nake da farin ciki. Mai gidan ku yana gefe yana murmushi. Ya ce na ga yadda ta ce na ga yadda Allah ya zaɓo ni a cikin burakun gidan aljanna sama da guda 600,000. Aka ce ni kaɗai annabi zai hau. Ta ce wallahi ban daddara ba sai da na gani a gashi a gabana, me yasa kuma ba zan yi farin ciki na girgiza ba? Ina nema ya cece ni duniya da lahira. Sallallahu alaihi wasallama. To buraka ma murna take da shi. To ya mu yan adam da muke ci, muke sha, muke shan numfashi albarkacinsa, za mu manta da shi? Allah ya kiyaye mu manta da manzo Allah.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Alin wa sahbihi.
Da alaye da sahabbai.
Minhum fadat al-adwa.
Wanda su ne suka yi kwarin ne.
Zamani sa'adu.
Ni fa dukkanin zamani na wallahi rabauta ne tun da na riƙe san manzo Allah.
Minhu fawzan lifaiz.
Rabauta ne ga ma'abocin rabauta.
Libadihi humami.
Saboda yaban da nake wa alhumami.
Babu mai yi mun yau sai annabi.